Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, shi kuma haka zalika shugaban mulkin ceton ƙasa, Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, ya dai fara wasu ayyukan tituna a jamhuriyar Nijar, kama dai daga cikin unguwanni hatta da kuma ƙauyuka da kuma wasu birane. Haka zalika dai kuma za dai ku ji irin ta'asa da kuma 'yan tada ƙayan baya suka yi a yankin Tilaberi, wanda dai tabbas zai bai yi wa dubbannin al'ummar jamhuriyar Nijar daɗi ba akan irin ta'asan da 'yan ta'addan suke ci gaba dai a jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai kuma za dai ku ji batun ƙungiyar ECOWAS ɗin akan wa'adin da ta ɗiba domin ganin dole sai an dawo da tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum kan karagar mulki da kuma dawo da mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Jim kaɗan dai bayan sakin Salim ɗaga tsohon shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar wato Muhammadu Bazoum, ECOWAS ta yi farin ciki da kuma jin daɗi ga yadda sojawan Nijar ɗin suka sako ɗan tsohon shugaban ƙasan. A sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai daga jamhuriyar Nijar har ƙarshe. Haka zalika dai kuma za mu so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Total Info, da fatan kowa shi na cikin ƙoshin lafiya. Kaman muka duba mutane sai ka ji suna ta kuwa dukkan ayyuka da aka yi ta yi sun tsaya, kaza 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 dai abubuwa ga su nan. Yanzu dai waga hanya ce ga tan da ake gina wadda za ta hito a Malbaza ta zo Daunu. Hotunan gada na ɗauka muku su yanzu ne na ɗauke su wurin da ana nan ana ta aikin. Nan ne na zo na ɗauki hotuna tsakiyar garin Lawai Ƙaura Alasan ne. Kenan hanya aikin tun daga Malbaza har ya saka Lawai Ƙaura Alasan. Lawai Ƙaura Alasan distance Ƙaura Alasan Malbaza ça fait 14 km. Hanyar duka 28 km ne za ta ɗauka. Kenan yanzu an ɗauki 14, in muka ɗauka kenan an ɗauki kusan rabinta. Wanga taɓe ne shi ya iso Ƙaura Alasan. Akwai wani gari can da ake cema Lawai Birni kafin ka iso Ƙaura Alasan. To kwalta sun fara zuba kwalta har sun kawo wannan wurin. Abin da ya musu tsaye kwanan nan petrol ne baki wannan da suke zuba su yi premier couche da su ya ɗan tsaya. Kenan mutane sai ka ji suna aiki duk an bar aiki tun wanda soja yayi kaza, an bar kaza, an bar kaza. Ya kamata mu riƙa kwatantawa adalci kamar duk abin da za mu gayi mu ga shi yadda ya dace. Masha Allah, ina ma kowa fata.
Wannan kenan kai tsaye dai rahoton da muka samu daga jamhuriyar Nijar na irin aikin ceton ƙasar da Brigadier Abdurrahman Tchiani yake yi wurin zuba tituna a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma kazalika da bayan aikin gudanar tituna, Abdurrahman Tchiani ya yi alƙawarin bunƙasa tattalin arzikin jamhuriyar Nijar tare kuma da tabbatar da tsaro a yankin da suke fama da taɓarɓarewar tsaro, musamman ma da yankin Tilaberi. Haka zalika Abdurrahman Tchiani dai yana kan bakansa domin ganin matatan man fetur jamhuriyar Nijar ya tsaya tsab da kafafunsa. Kuma kazalika Abdurrahman yana kan bakansa gurin ganin cewa wutar lantarkin da ƙasar ta Najeriya ta datse wa jamhuriyar Nijar, yana kan bakansa domin ganin an inganta wutar lantarkin ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin 'yan ƙasa su ma su fara tutiya da irin arzikin da Allah ya hore musu. Haka zalika dai game da ruwan famfon ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Abdurrahman Tchiani ya bayyana ƙudurinsa da kuma aniyar tabbatar da ruwan sha a jamhuriyar Nijar, ƙauyuka da birni baki ɗaya. Haka zalika dai ya bayyana akan cewa halin da ake ciki da yanzu dai sun samu nasarar tabbatar da tsayayyen ruwan famfo guda ɗaya a jamhuriyar Nijar, wanda kuma al'ummar Nijar suna ci gaba da alfahari. Kuma kazalika Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara kira ga 'yan ƙasa 'yan jamhuriyar Nijar da su kwantar da hankulansu akan irin wannan matsin lamba da ake ciki. Ya bayyana kan cewa dole ne 'yan ƙasa za su ji takurar rayuwa da kuma matsin lamba sakamakon irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS suka kakkaɓa musu da kuma yadda suka karɓi mulkin. Dole ne dai sai an fara saita wasu abubuwa a ƙasa kafin nan da ƙasa za ta iya miƙewa. Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan cewa su fa ya bayyana akan cewa babu ba su da inda ya fi Nijar, ya zama dole za su tsaya tsayin daka, ransu fansa ne ga al'ummar Nijar. Sai dai su kuma nasu ɓangaren ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS sun yi gagarumin farin ciki da jin daɗi yayin da kotu da kuma sojawan Nijar suka amince da tsakin tsohon ɗan shugaban ƙasar ta Nijar wato Muhammad Salim. Sun bayyana akan cewa suna fatar kamar yadda aka sako ɗan tsohon shugaban ƙasa wato Muhammad Salim, suna fata da Kuma cewa za a sako tsohon shugaban ƙasar ma shi ma Muhammadu Bazoum nan ba da jimawa ba, tare kuma da dawo da mulkin dangwale a jamhuriyar Nijar, tare da tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ta ɗaure ta samu gindin zama a jamhuriyar Nijar. Sai dai su kuma sojawan Nijar ɗin sun bayyana kan cewa suna buƙatar da a ba su ɗan ƙanƙanin lokaci domin da su tattauna da 'yan ƙasa da shugabannin ƙasa da maluman ƙasa da kuma manyan-manyan 'yan ƙasa gami da masu hannu da shuni da kuma talakawa tare da al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Za a tattauna a ji bakin su akan shin suna son da a ɗiba dogon wa'adi ne kafin nan a maida mulki ga fararen hula, ko kuma suna so a ɗiba ɗan ƙanƙanin lokaci ne kafin nan a maida mulki ga fararen hula a jamhuriyar Nijar. Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya bayyana kan cewa ya zama dole sai sun natsu kuma kazalika sun yi lura mai tsanaki sakamakon irin halin matsin lamba da ƙungiyar ECOWAS take ci gaba da kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da aka yi. Haka zalika dai kuma Firaministan Ali Lamine Zeine ya ƙara kira ga al'ummar Nijar da su ci gaba da kwantar da hankulansu akan irin waɗannan takunkuman da ƙungiyar ECOWAS suka kakkaɓa musu, yayin da ya bayyana kan cewa komai ya tsanani fa tabbas yana tare da sauƙi. Kuma kazalika Firaministan dai ya bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin al'ummar Nijar ba su ga cikin kuncin rayuwa ba, kuma kazalika yana da yakinin cewa tabbas mulkin sojawa a jamhuriyar Nijar alƙairi ne, amma sai nan gaba kaɗan 'yan ƙasa za su tabbatar da cewa mulkin sojawa kuma kazalika za su tabbatar da cewa Abdurrahman Tchiani alƙairi ne a jamhuriyar Nijar. Sai dai su kuma ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu har yanzu dai yana nan akan bakansa wurin ganin dole dole sai an dawo da mulkin demokaradiyya a jamhuriyar Nijar, yayin da ƙasar ta Faransa take ci gaba da mara musu baya domin ganin sun samu nasarar dawo da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum akan karagar mulki. Sai dai kuma wasu daga cikin 'yan dubannin 'yan Najeriya su ma dai suna ci gaba da Allah wadai akan irin takunkumai da kuma datse bodar Nijar da Najeriya da shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu da yasa aka yi, da kuma datse wutar lantarkin da ƙasar ta Najeriya take baiwa jamhuriyar Nijar. Dattawan ƙasar ta Najeriya, musamman ma dattawan Arewa da kuma wasu sanatocin Arewa, sun bayyana kan cewa tabbas wannan rufe bodan zai shafi 'yan arewacin ƙasar ne ta Najeriya, saboda tashin hankali duk abubuwan zai ringa faruwa ne sakamakon yadda bodar ƙasar ta Nijar da Najeriya ke da alaƙa tsakanin arewacin ƙasar da kuma jamhuriyar Nijar. Dattawan Arewa dai su ma suna kira da gaggauta buɗe bodar, domin matuƙar aka ci gaba tafiya a haka to fa tabbas 'yan ƙasar ta Najeriya su ma dai wannan abun zai matuƙar gagarumin shafar su fiye da yadda ake tunani. Suna ƙara kira ga shugaban ƙasar ta Najeriya, tunda da ya fi kowa iko a cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, kuma kazalika shine dai shugaban ƙungiyar kuma shugaban ƙasar ta Najeriya, suna kira tare da bai shawarwari da akan a gaggauta a janye takunkuman da aka kaɓa wa jamhuriyar Nijar da kuma buɗe iyakar ƙasar ta Nijar da Najeriya tare da maida wa jamhuriyar Nijar wutar lantarki, tunda wutar lantarkin da Nijar take karɓa daga Najeriya maƙudan kuɗaɗe ƙasar ta Nijar suke biyan Najeriya kafin a ba su wutar lantarki, tunda ba kyauta ake ba su wutan ba, tare da kuma wasu yarjejeniyoyi wanda aka kulla tun zamanin kakanni da iyaye.